Assalamu alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokaci da muke kawo muku irin shirye-shiryenmu na wayar da kai, faɗakarwa da ilmantarwa. To yau ma dai ilmantarwar ne, sannan mu faɗakar da al'umma irin halin da muke tsintar kanmu a ciki, kuma mu ga ta yaya za mu ringa maganta wa kanmu irin waɗannan abubuwa da suke shafar mu. To za mu yi magana ne yau akan wato waɗannan kafafe da muke da su, wanda muke ɗan maganganu, ko kuma in ce kafafen da muke kira a kira mu, ko kuma ba na so in kama sunan wata kafa ne ko guda ɗaya, saboda duk irinsu ɗaya. Saboda haka duk wanda muke wannan bayani na tabbatar zai gane kuma zai fahimci abin da muke nufi. Sannan kuma da bankuna su ma, irin zalunci wani lokaci da suke yi wa mutane ne su ciran maka kuɗi da ka ɗan tura kuɗi wani guri, bayan ladan aikinsu su kuma ɗaukar wani ladan na daban wanda shi duka ba mu san su ba. Su ma kuma wayannan kafafai na sadarwa haka suke yi. Idan ka siyi kati, wani lokaci ka samu katin, wani lokaci ma a haɗa da kuɗin da katin duk a hana ka. Abubuwa dai da dama da za mu tattauna da suke faruwa, kuma shaida ne. Idan kuma duk wanda yake da wani abun faɗe sai ya tafi gurin da ake comment ya yi comment akan irin abubuwan da muke tattauna. Sannan kuma wanda za mu tattauna da shi, muna tare da Comrade Bello Basi Fagge, tare da shi za mu tattauna. Comrade, barka da zuwa.
To, salamu alaikum masu sauraro.
To Comrade, dai ka ji bayanin da na yi, kuma watakila duk sauran bayani dai yana tattare da kai, ku da kuke gwagwarmaya akan irin waɗannan halaye na rayuwa da muke tsintar kanmu a ciki.
Wato Anty Lami, su waɗannan, ko kuma in ce waɗannan hukumomi da suke yin ayyukan sadarwa, wato communication kenan, da su bankuna da suke aikin adana kuɗaɗen al'umma, hukumomi ne guda biyu waɗanda suke da mahimmanci a kowace irin ƙasa da ta san ciwon kanta. Ya zama da cewa ana sa musu ido, ana kallon ya suke gudanar da ayyukansu domin al'ummar ƙasar su samu walwala da jin daɗi ba tare da an cutar da su ba. Bari in baki wani misali. Mu fara yin magana akan hukumomin sadarwa irin kamar layukan waya da sauransu. Abin da zai baki mamaki, ba sai kin ja ta da nisa ba. Ki tafi maƙotanmu irin su Nijar, Kamaru, Ghana da sauransu, ki kalli yadda ake waya. Zai wahala ka kira waya ka ji ba a ji. Zai wahala bayan ba a ji a cire maka kuɗi. Za ka ga cewa regulatory bodies ɗin, wato waɗanda suke sa musu ido ƙarƙashin gwamnatin ƙasar, suna aikinsu. Shi sa in suka samu kansu a irin waɗannan ƙasashe ba sa wasa. Sun san cewa idan suka yi ba daidai ba, akwai tartibiyar hukuma wacce za ta taka musu birki kuma ta ɗauki mataki game da haƙƙin 'yan ƙasarta. To amma abin da zai baki mamaki, idan kika dawo ƙasar mu ta gado, wato Najeriya, bayan ma Najeriya gabaki ɗaya, bari ki kalli arewacin Najeriya. Irin yadda waɗannan hukumomi suke tsayawa su ci karensu ba babbaka, su yi komai ba komai a ƙasar nan, musamman a arewacin Najeriya, abin yana nema ya wuce hankali, yana nema ya wuce yadda ya kamata a ce hukumomin sadarwa ko kuma kamfanonuwan da suke ayyukan sadarwa ya kamata su yi. Haka su kansu bankuna, idan kika kalli irin rawar da suke takawa a arewacin Najeriya, bai kamata a ce suna taka ta ba. Mu fara da kamfanonin wayoyin nan, Anty Lami. Na farko, za ki ga kamfanonin wayoyin nan ana kuka da su akan cewa ba su da tsayayyen service wanda ake ce masa networking system. Tsarin yadda suke samar da na'ura wacce za ta samar da daidaito lokacin da ka kira lokaci guda ka samu, ita kanta ba ta da kyau. Za ka kirawo waya, kana waya da mutum ba a jin ka, baya kai kanka ba ka ji, shi ma baya jin ka, kuma a cire maka kuɗi. Kin ga wannan ai zalunci.
Sosai.
To abin ya zama kamar kamfanonin da da ba su damu da yin waɗannan abubuwan ba suna aikin su. Ai ban da kin ce ba kya son a kira suna, ya kamata a kira suna. Akwai kamfanonin da suna yi kuma sun san mun san suna yi. In sun ce ƙarya muke, su kai mu kotu mana. Akwai kamfanin da ya fi kowa customers a Najeriya, amma shi ya fara lalata harkar sadarwa a Najeriya. Daga baya sauran kamfanonuwan ba su lalace ba, ganin yadda yake cin karensa ba babbaka, Anty Lami, ya zama na cewa su kansu waɗannan kamfanonuwan su ma sun dawo a yanzu suna yin abin da yake yi. A da idan ka kira waya baka samu ba, za a ce ai kamfani kaza ne, layi kaza ne, dama suna da wannan matsalar. To yanzu ya zama ruwan dare. Kowane layi da ka sani yana yin abin da ransa yake so, saboda yana ganin cewa su mahukunta, wato regulatory bodies, ba sa abin da ya kamata.
Inda ana yin abin da ya kamata, suna aikin su, to duk irin waɗannan abubuwan ba za su faru ba. Haka bankuna, a da za ki ji an ce ana kuka da banki kaza, saboda banki kaza har kawai zai turo maka alert na banza ya cire maka kuɗi ba tare da wani dalili ba. To amma yanzu abin ya zama ruwan dare, kusan ga baki ɗaya kowanne a cikin bankunan cin karensu suke ba babbaka. Na farko, menene yake janyo waɗannan abubuwan? Ya za a yi a magance waɗannan abubuwan? Abin da yake janyo irin waɗannan abubuwan, Anty Lami, hukumomi da suke kula da su a ƙarƙashin gwamnati, waɗanda a turanci ake ce musu regulatory bodies, su ne ba sa aikin su. Inda suna tsayawa su yi abin da ya kamata, su yi aikin su, su gudanar da ayyukansu yadda ya kamata, baka isa ka kira waya ba, ba ka jin abin da ake faɗa, wanda ka kirawo baya jin ka, kuma a cire maka kuɗi. In aka yi, sun san cewa matuƙar kai ƙara a waɗannan regulatory bodies ɗin, gobe in aka ce su sake dawowa su yi wa wata hukuma irin wannan, ba za su yi ba. Amma shi yasa sun san cewa in suka yi ba abin da zai biyo baya, shi yasa suke cin karensu ba babbaka. Za ki ga cewa yau duk wata hukuma ta gwamnati da aka yi ta a ƙasar nan tamu wacce ya kamata ta sa wani kamfani ido, za ki ga da in tafiya ta yi tafiya, za ki ga kamar bakin su ɗaya da kamfanin. Kamar yanzu ki kalla harkar wutar lantarki, waɗannan disco ɗin, ai za ki ga kusan bakin su ɗaya da NERC, wato Nigerian Electricity Regulatory Bodies. Za ki ga kusan bakin su ɗaya da NERC, da GenCos, da TCN, da disco. Haka idan kika dawo ɓangaren waɗannan telecommunications ɗin waɗanda muke magana, za ki ga kusan bakin su ɗaya da NCC. Haka idan kika dawo kan bankuna, za ki ga su ma bankunan kusan bakin su ɗaya da CBN da NDIC. Babu inda za ka je ka kai ƙara a bi maka haƙƙinka, saboda ƙasar cin hanci da rashawa ya riga ya lalata komai. Sannan kuma al'ummar ƙasar, musamman namu na arewa, sun gaza gane wane mataki za su ɗauka idan waɗannan abubuwan suna faruwa. Wato mu dawo kan waɗannan kamfanonuwan na sadarwa.
Sadarwa.
Na farko, Anty Lami, ba ma wai iya cire kuɗi kawai suke ba. Akwai wani abu da ake yi haka kawai, sai kaga an turo maka wani irin text a wayarka. Kana saka OK, to shikenan, kamar ka ba da dama ne a rinka cire maka kuɗi akan wani abu mara dalili wanda baka san shi ba. Kin ga a ƙa'ida bai kamata a turo maka abu kawai a sa maka yes ko no ko OK ba. Wani lokacin zaka iya dannawa ma baka sani ba.
Baka sani ba, ƙwarai da
Ka buƙatar abubuwan nan. In kuna da abu da za ku yi talla, ba sai kun turo wa mutum text ba. Ku yi tallar ku a intanet ko ku saka a kafafen sada zumunta ko gidajen rediyo da sauransu. Irin waɗannan abubuwan ana zaluntar mutane ta wannan ɓangaren. Ba iya nan ba, haka kawai, Anty Lami, kana zaune za ka iya ganin cewa ka saka kuɗi, ka duba kuɗin ka tadda shi babu. Kwanakin baya akwai wata kafar sadarwa da na saka layi na ₦2,000. Ina saka layi na neme shi na rasa. Wallahi tallahi, Anty Lami, Allah ne ya taimake su, domin har na shirya zan kai su kotu akan ₦1,500.
A'a, to ba kuɗin ka ba ne?
Akan naira 1,500. Saboda abin ya yi min ciwo, ya yi min ciwo, amma to Allah ya taimake su daga baya, ya akai ya akai, ko addu'a suke yi, daga kuɗi na ya shigo ya dawo.
Shi kenan.
Sai in ji kotu in nemi miliyan 5. Kin gane ko? To na abin da yake faruwa kenan. Akwai abubuwa na cutar da al'umma a wannan yanayin da ake mara daɗi, Anty Lami, wanda da a ce suna aikin su, irin waɗannan abubuwan ba za su faru ba. Idan ka dawo bankuna, wato akwai alert na rashin kirki. Haka kawai kana zaune sai kaga an cire maka haraji kaza, an cire maka haraji kaza, VAT kaza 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 kaza. Akwai wani abun takaici, in ka je ATM cire kuɗi, maimakon lokaci ɗaya ka iya cire ₦20,000 ko ka cire 50,000, saboda duk transaction guda ɗaya akwai ɗan wani abu da aka cire, sai a rarraba kuɗin a ce ₦20,000 20 za ka iya cire. Kin ga ai bai kamata ba. Abu ne wanda za ka iya cire ₦50,000 lokaci ɗaya, saboda ga lambobin nan a cikin ATM ɗin, amma sai a ce sai dai ₦20,000 20 za ka iya cirewa. Duk za ki ce, Anty Lami, regulatory bodies ɗin nan ba su san halin da yake faruwa ba? Za ki ce CBN ba su san ana irin waɗannan abubuwan ba? Za ki ce NDIC ba su san ana irin waɗannan abubuwan ba? To matuƙar irin waɗannan abubuwan yana faruwa a cikin ƙasa, sannan su regulatory bodies da ya kamata a ce sun sa ido an yi abin da ya dace, kika ga an kau da kai ba su yi abin da ya dace ba, to alama ce wacce take nuna akwai ƙwaƙƙwaran zargin cin hanci da rashawa da yake taka muhimmiyar rawa a tsakaninsu. In za ki iya tunawa, ai an daɗe ana zargin akwai wata kafar sadarwa a ƙasar nan wacce aka yi zargin ta ba wa wani babban mutum a fadar shugaban ƙasa cin hanci na ₦500 miliyan, aka yafe musu wani haraji da ake musu. Kuma ba a binciki abin ba, ba a kama kowa ba, ba a hukunta kowa ba. Maganar haka ta zo ta wuce, ba a yi kowa ba, ba a yi komai ba. To kin ga in irin waɗannan abubuwan suna faruwa a cikin ƙasa, Anty Lami, babu yadda za a yi sauran kamfanonuwa suna kallo su ba za su yi ƙoƙarin su ci karensu ba babbaka ba. To.
Na farko, akwai zarge-zargen cin hanci tsakanin waɗansu manya a cikin gwamnati da kuma su regulatory bodies ɗin. Na biyu, idan kika dawo waɗannan bankuna da sauransu, da a ce gwamnatin ƙasa ba ta da interest akan abin da suke yi, za su daina. Kwanakin baya na ji wani ma'aikacin banki a wani yana hira da shi, sai na saka baki nake bashi labarin irin abubuwan da yake faruwa da irin cire-ciren kuɗin da ake. Sai yake ce min, to ai dole su cire, saboda akwai haraje-haraje wanda hankali ba zai ɗauka ba, wanda gwamnati kullum cikin sa musu haraji take a wannan lokacin. Kawai damuwar gwamnati shine ya za a yi ta samu kuɗi a wajen su, su kuma sai suke fanshewa a wajen 'yan ƙasa. Su kuma 'yan ƙasa sai ya zama da cewa babu inda za su je su kai kuka. Kin ga matsala ta farko shine gwamnati. Inda gwamnati ta yi aikinta, da haka ba zai faru Matsala ta biyu, Anty Lami, shine mu al'ummar da ake cuta.
ba.
Al'ummar da ake cuta mun gaza gane cewa ba babu wani mutum da dokokin ƙasa suka ba shi damar ya cutar da mu. Dokar ƙasa ta kiyaye haƙƙin ɗan ƙasa. Dokar ƙasa ita ta kawo manyan gwamnatin da suka zuba ido ake cutar da kai. Kuma akwai tsare-tsare na dokoki wanda doka ta tsara cewa in aka cutar da kai abu kaza, akwai abu kaza da za ka yi na ka je ka bi haƙƙinka. To amma inda illar take, shi yasa na ce miki babu sansanin inda kowa yake cin karensa ba babbaka irin arewacin Najeriya. Saboda a arewacin Najeriya ne za ka yi komai ba komai, za ka cuci mutum 1000, babu mutum ɗaya da zai yi yunƙurin neman haƙƙinsa. Kowa sauri yake mara dalili. To hukuma ta zuba ido, ku da ake kun zuba ido, kin ga ba ran da za a gyara. To shawara ta ga al'umma, idan ana so a samu daidaito da gyara akan irin waɗannan abubuwan, matakai da ya kamata a ɗauka shine idan banki ya cire maka kuɗi babu dalili, na farko ka tabbata kana da record na wannan alert ɗin da suka cire maka kuma babu dalili. Ka rubuta musu complaint letter, saboda akwai wani ƙorafi da al'umma suke yi. Idan ka je bankin za a rinka maka je ka ka dawo, za a rinka baka wahala, ana biyo da hanyoyi wanda za ka yi zuciya ka bari. To ina ganin cewa idan aka biyo maka da wannan hanyar ba su ɗau mataki ba, kai tsaye ka rubuta complaint zuwa CBN da NDIC. Idan CBN da NDIC ba su yi komai a kai ba, daman lokacin da ka rubuta complaint letter ɗinka, ka ba da kamar sati ɗaya ka anshi acknowledgement, wato letter da take nuna cewa an karɓa.
An karɓa.
Ka tafi da kwafi guda biyu, da letter da ka kai musu da photocopy. Akwai wacce za su yi stamping su rubuta maka receipt, ka ajiye ta. Idan ba a yi komai a kai ba, ka haɗa da wannan receiving letter, acknowledgement na NDIC da CBN da shi bankin da ya maka wannan abin, ka tarkata su su uku. Shi bankin da ya maka wannan abin ya zama first respondent, follow by NDIC, sannan shi CBN ya biyo bayansa. Ka kai su kotu, ka nemi haƙƙinka, ka tsaya. In ana yin irin wannan, ba wai don haƙƙinka kawai ba, a'a, ka yi wannan don al'ummarka ta samu sauƙi.
Sai a tauna tsakuwa.
Dan aya ta ji tsoro.
Sosai.
Ka yi shi da sunan ibada. Wani zai ce, to an cire mun ₦20,000, a kan me zan je in kashe ₦200,000 ina shari'a? A'a, ba wannan zaka kalla ba. Na farko, idan ka kashe ₦200,000 zuwa 300,000, in dai ka ɗauki ƙwararan lauyoyi yadda ya kamata, ka bi abin yadda ya kamata, Anty Lami, akwai yiwuwar cewa ƙarshen abin a ci tarar su ₦5 miliyan ko miliyan 10. Kin ga a hankali ka mai da kuɗinka, sannan kuma ka yi maganin abin, Allah zai baka lada ta wancan ɓangaren, sannan kuma kai kanka ka samu nutsuwa, al'ummarka ta samu nutsuwa, ta samu nutsuwa.
Mai da sosai.
Su regulatory bodies ɗin nan gaba dole za su yi aikin su, tunda in aka tashi cin tarar su, za a ci tarar su ne gaba ki da su da ya kamata su yi aikin su, su sa musu ido. Ga acknowledgement letter ka rubuta, sun san abin da suka yi, ba su yi komai ba, kaga suna da hannu a ciki. Kotu za ta tattara su gaba ki ɗaya ta ci tarar su. Idan ka dawo su kansu kamfanonin wayan, kana zaune idan kaga an cire maka kuɗi ko da ₦1,000 ne, kar ka rinka bari, saboda mutane da yawa bari da suke yi.
Taruwa take ma.
Yanzu lokaci da idan aka cire wa mutum 1,000, naira dubu dubu lokaci ɗaya, nawa kenan? Kin ga ba ƙananan kuɗaɗe ba ne.
Ina.
Kuma ana yi anyhow, haka kawai zaka ga an cire maka kuɗi ba tare da wani dalili ba. Anty Lami, idan aka yi maka irin wannan abin, matsala ɗaya ce ko kuma abin da ya kamata ka yi lokaci ɗaya, ka je ka kai musu ƙorafi. Kar ka yadda a ɓata maka lokaci. Ran da ka je, ba ma sai ka tsaya bin layi ba, kana zuwa wajen customer services da sauransu, rubuta musu direct complaint. In ka rubuta musu direct complaint, sun san ba a saba rubuta musu ba arewa, sun san cewa eh, lalle wanda ya rubuta wannan abin ya san kansa.
Ya san abin da yake.
Ka anshi acknowledgement a wajensu, shaidar cewa sun sani. In ba su komai abin ba akan komai ba, kai attaching da wannan acknowledgement letter tasu, ka kai ƙarar su zuwa NCC. Suna da reshe a arewa da sauransu, ka kai ƙarar su. In ba su komai ba, su ma ka anshi acknowledgement letter, ka maka su kotu. In ana yin irin waɗannan abubuwan, za mu samu sauƙi.
Al'umma za ta zauna lafiya. Ba yadda za a yi a ce a lokaci guda a cuci mutum 1000, a cikin mutum 1000 nan babu wani mutum ɗaya da ya iya ɗaukar mataki, sannan ka sa a ranka cewa wai za a daina wannan abu. Ba za a daina ba. Daman shi ɗan adam Allah ya halicce shi da son ransa da son zuciyarsa. Shi sa tun lokacin da aka yi addini ko kuma aka yi ɗan adam, aka yi doka, aka yi oda, ba don komai ba don ta samar da daidaito a tsakani. Inda an ce a tafi ta ci barkatai, kowa ya komai ba komai, to za a rinka rayuwa ne irin ta dabbobi. To amma a arewacin Najeriya ba za ki taɓa ganin an je kotu akan irin waɗannan abubuwan ba. Kullum zuba ido ake. To shi kenan, su sun san cewa ta can sama ana tatse su, a matse su, a karɓi kuɗi a hannunsu, sannan kuma su suna zuwa su matse, babu abin da ake yi.
Matse.
Shi kenan sai su daina? Ba za su daina ba.
Ba za su daina.
Amma idan talaka ya iya ɗaukar mataki, ko kuma ma akwai wani abu, Anty Lami, ba sai kai kaɗai ba, ki ɗauka an yi wa mutum 10, za ku iya haɗuwa mutum 10 nan, za ku iya zuwa ku bibiya haƙƙinku. Abubuwan da suke faruwa a arewa, Anty Lami, wallahi tallahi, bari ki ji in gaya miki wata magana. Matuƙar ba za mu iya zuwa kotu ba, matuƙar za mu rinƙa cewa Allah ya isa, eh, Allah ya isa, amma at least Allah ya isa babban abu ne. Kuma in ya fi ƙarfinka ka kai wa Allah. Amma akwai abun da ake ƙara bibiya. Allah bai ce ka je ka zauna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san da Allah ya isa, ya tashi ya ɗau makami ya je ya yaƙi. Ba zuba ido yayi ya zauna aka yi komai ba komai ba. Arewacin Najeriya a yanzu, musamman jihar Kano, Anty Lami, ta zama sansani, kowa so yake ci karensa ba babbaka. Ɗan sanda a kan titi zai zauna ya maka ba daidai ba. Ɗan karota zai zauna ya keta maka mutuncinka a kan titi. Road safety ne zai maka abin da ya ga dama. Wa'annan telecommunication za su yi maka abin da suka ga dama. Bankuna su yi maka abin da suka ga dama. Ta ko ina matse mu ake, Anty Lami.
Yanzu ai ka san yanzu sun ce ma sun ɗan ƙara kwabo ne ko na meye, wai ƙarin kuɗi wanda wai za a taimaka a talakawa ne da marasa lafiya.
To ai To ai Anty Lami, duk na gani wannan shiriritar, ai shiririta ce. Ai ƙarin kuɗi ai ya sa hannu, ya sa hannu.
To ai an ce shugaban ƙasa ya sa hannu.
Kin gane, ai ƙarin kuɗi, Anty Lami, a cikin wannan gwamnatin kullum cikin ƙarin kuɗi ake. Kullum cikin fito da tsare-tsare ake wanda za a tatse jinin talaka, a samu kuɗi a hannun talaka ta kowace irin fuska. Kuma ai ba a ɓoye abun yake ba. Ai duk mun san yadda ake da kuɗin ba. Ana gashi nan ana magana wane ya saci biliyan kaza ba, wane ya saci biliyan kaza ba.
Haka in an tara.
In yana da gata za a yi hukuma ma ta bincike shi. Bayan an bincike shi an kama shi da laifin, in ɗan gata ne kuma a ƙyale shi. In ma'aikacin gwamnati ne ma ya je ya ci gaba da aikinsa. Ba komai.
Eh, a ƙara mai girma.
Duk ba ga su nan ba muna gani. Finally ƙara musu girma ake, ana ƙara ɗaurewa lalacewar gindi. Shi kuma talaka shi ne dai ake amfani da shi yadda ka san ziga-zigi irin na maƙera wanda ake haka a danna wuta, a ƙara a haɗa pressure a danna wuta, haka ake yi wa talaka yanzu ta kowace irin fuska. Amma za ki ga musibar dai har kullum mu 'yan arewacin Najeriya mun fi shanta. Wanda ƙarin in an yi zai shafi ƙasa ne gabaki ɗaya, amma irin waɗannan abubuwan da yanzu al'umma suke kuka a kansa na zalunci ya fi yawa a arewacin Najeriya. Masu yi sun fi cin karensu ba babbaka a arewacin Najeriya ba don komai ba kamar yadda na faɗa. Matuƙar muna son mu zauna lafiya, Anty Lami, matuƙar ɗan arewa yana son ya zauna lafiya a daina cutar da shi, wallahi sai ya iya shari'a. Akwai wani mentality da yake damun mutanen mu. Ai ba a shari'a da gwamnati, ai ba a kaza, ai idan ka je ka kai ƙara za a yi ta jan ƙarya ne, ƙarya ne. Kotuna zaman kansu suke, ba zaman kowa suke ba. Ni ɗin nan na yi shari'a da hukuma, na yi nasara, kowa ya sani, Anty Lami. Dan me za a cuce ka ba za ka je kotu ba?
Gaskiya.
Dan me za a rinƙa zalunta mu, ana cutar da mu? Muna da ground, muna da fact, muna da dalilin cewa gashi banki kaza ya cire min kuɗi. Yanzu magana nan da nake miki, wallahi Anty Lami, bankin da nake ajiya sun cire min ₦20,000. So nake in samu nutsuwa in gama abin da nake, ba wani layi da zan je in bi.
Ni da nake mita an ciren 2,000.
Ko ma billahi lazi, Anty Lami, kotu zan je in kai su. Wallahi kotu zan je in kai su in nemi kuɗi jingim, ba don komai ba, don gobe kar su ƙara yi wa wani.
Kai, kai, kai. Sosai.
Wannan ita ce shawarar da muke ba al'umma, su rinƙa daurewa. Ko ma da misali a ce in ka rasa yadda za ka yi, ka zo ka nemi shawarar mu. An min kaza, ya zan yi? In dai kana da jajircewa kuma ka san kanka, akwai shawarwari da za mu baka. In dai ka bi su, in Allah ya yarda za a samu mafita. Kuma wannan ka gane cewa ba wai za ka yi ba ne don kanka, a'a, za ka yi ne don al'ummarka ta samu sauƙi.
Haka ne.
Shi ne.
To masha Allahu, masu kallon mu, ina ga za mu ɗan gintse shirin a nan, amma insha Allahu Comrade ya ce duk sanda muke buƙatar shi akan wasu batutuwa da za mu tattauna za mu iya neman shi, kuma in Allah ya yarda zai ba da haɗin kai zai shigo cikin wannan shirin. Yanzu ma a cikin aiki yake, amma ya samu dai ya taso ya zo domin mu gabatar da wannan Shirin tare da shi. Comrade Bello Basi Fagge, mun gode fa.
To, Anty Lami, na gode sosai.
Ka samu damar halarta.
Na gode ƙwarai.
Muna fata za a ɗan ci gaba da zuwa domin wayarwa da al'umma kai akan irin waɗannan abubuwan da suke damun mu. Ana ba mu ƙarfin gwiwa muna tafiya inda ya kamata a ƙwatan mana haƙƙin.
Gaskiya ne wannan sosai da sosai.
To madalla, sai kuma mun sake haɗuwa da
To, na gode sosai.